Gidan Kashe Ahu kashi na 17, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanta mu mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Wannan tashar ce ta Al'amarin Duniya take kawo muku wannan littafi. Buɗe mutuwari ɗin aka yi inda aka ji motsi na aka fara buɗe gawarwaki, inda aka ga wani na motsi. Ai tuni aka nufi wajen inda aka ciro shi na aka fito da shi, inda aka gane dogon sumayi aka ɗauka mutuwa ne. Kai tsaye emergency aka nufa da shi, inda mahaifiyar David ɗin na ganin shi ta saki ƙara tare da faɗin, "I know it, I know it, my son will not die young." Ai da wani irin sauri ta tashi inda ta rufe shi tare da kankame shi, inda nurses ɗin suka cire ta a cikin shi domin za a kwantar da shi a duba shi. Na aka fara duba David ɗin da bai san har yanzu a ina yake ba. Daɗin shi shi ma ya tashi cikin jin daɗin ɗan nasu bai mutu ba. Haka da haka doctor suka yi ca akan David ɗin, inda suka gano ɗazu yayi doguwar suma ne, ba su kai da sun bincika jikin shi ba. Ganin mom ɗin shi da ta faɗi yasa suka yanke ya mutu, duba da oxygen ɗin da aka saka ya tsaya cak. David kam yana kwance, amma daga duka alama har yanzu bai san inda kan shi yake ba, amma idan shi a buɗe yake yana kallon kowa da ke wajen, sai dai baya iya gano me ke faruwa, inda likitocin suka yi ca a kan shi domin gano bakin zaren da yadda za a magance matsalan. Cikin ikon Allah suka gano ya razana ne, wanda hakan yasa ya fita cikin hayyacin shi, amma sun yi ya bakin ƙoƙarin su domin su ga komai ya zama normal, inda aka haɗa mishi da alluran bacci. Iyayen David tun da suka ga ɗansu bai mutu ba suka warke, domin dama ciwon zafin mutuwar ɗan nasu ne yasa suka shiga cikin wannan halin mai wuyar misaltuwa. Mahaifiyar David din ce ta kalli ɗaya daga cikin doctor din ta ce, "Ya jikin nashi? Ina fatan komai nashi normal, babu wani matsala." Cikin kuka take maganan, inda doctor din ya ce kar ta damu, komai zai koma normal. Ta ce, "Doctor, do whatever, ni dai buri na shine ya tashi. I will pay you any amount that you want, but make sure ya tashi normal ba tare da wani matsala ba." Doctor ya ce, "Kar ki damu, zai tashi, and pray for him, everything to be normal." Da sauri ta ce, "Amin, I wish so, I will pray for him." Tana maganan ne tana kakkaɗa kai alaman za ta mishi addu'a. David kam ko da allurar baccin ya sake shi, still yana nan yanda yake, sai dai ya buɗe ido ya ta kallon mutane, baya magana, baya cewa komai. Hakan yayi matuƙar tasar ma iyayen shi da hankali sosai, inda gaba ɗaya suka tsorata da halin da ɗan nasu ke ciki. Sai dai ko da yaushe suna mishi addu'a, sannan duk wani church da ke faɗin ƙasar nan na Najeriya suna mishi addu'a, domin mahaifin David ɗin babban mutum ne a ƙasar. Gaba kaɗan za mu ji ko waye in dai kuna bi sannu a hankali. Sai dai abin da yake ɗaure ma iyayen shi kai bai wuce mai David din ya zuyi a Zaria ba, shi da yake Kaduna, kuma iya sanin su ko da wajen aiki sa shi yana faɗa musu, balle a ce ya zo har Zaria ba tare da ya sanar da su ba. To mai ya zo yi a Zaria haka har wannan mummunan abin ya same shi? Taro ne iya taro, inda aka jera kujeru na alfarma a babban filin gidan Hajiya Fatima. Ga masu zuba ma mutane abinci suna ta kaiwa da komowa wajen kai ma mutane abinci. Gidan ya cika da mutane makil, wanda duk zuri'ar su Afra da sun halara. Masu cin abinci na yi, masu fira na yi, masu kaiwa da komowa na yi. Gefe guda kawayen Hajiya Fatima ne zaune gaba ɗaya, in ka kalle su ka san mata ne wanda naira ta zauna musu, ciki har da Hajiya Binta wacce duk ta fi kowace haskawa a wajen. Fira suke cikin kwanciyar hankali tare da nishaɗi. Zainab na gani ta yi kyau, ta yi kyau domin an yi mata kwalliya, tana zaune ita ma daga gefe. Mama kam tana can, Hajiya Fatima ta ce ta je ta taya masu aiki wanke-wanke, inda Afra ta zo za ta yi, Hajiya Fatima ta ce kar ta fara, ta zo ta dinga taya masu raba abinci kai ma mutane. Ta so ta tijire, amma mama ta harare ta tare da tuna alkawarin da ta yi, wanda hakan ya sa dole ta fara raba mutane abinci. Ita kam Zainab an ce ta zauna tunda ita ce mai walimar, amma gaba ɗaya ranta a ɓace yake ganin mahaifiyarta na ta aiki kamar jaka, ga yar uwarta ita ma na yi, amma ita tana zaune babu abin da za ta iya yi a kai. Wani hawaye mai zafi ne ya zubo mata a fuska, wanda ta yi sauri ta sa hannu ta goge gudun kar wani ya gani a fara jefo mata tambayoyi. Taron dai yayi, sai dai a ce alhamdulillah. An raba su memo, kalanda, handbag da tishu duka duk da hoton Zainab ɗin a jiki. Abin dai yayi kyau sosai. Hajiya Fatima dai ta kashe kuɗi sosai wajen waliman. Ko lokacin da Hajiya Binta za ta wuce, Hajiya Fatima ta kwala ma Afra kira.
Ko da Afra ta zo gaida Hajiya Binta ta yi cikin girmamawa tare da kallon Hajiya Fatima ta ce, "Gani." Hajiya Fatima ta ce, "Gashi ki ne take miƙa ma Afra, maza ki buɗe ɗaki na kusa da miro ɗina, za ki ga wata babban leda ki ɗauko min." Afra ta amsa da to tare da amsan ki ɗin ta yi ɗakin Hajiya Fatima ɗin domin ɗauko abin da ta aike ta ɗin. Hajiya Binta ce, "Wallahi Fatima, wannan yarinyar ina sha'awanta da Sadiq sosai, nake son su tare, tana da hankali, ga ta kyakkyawa, kuma kuna yanayi sosai." Hajiya Fatima ta yi dariya tare da faɗin, "Aiko in hakan ya faru da na fi kowa farin ciki, kin gato na maina." Hajiya Binta ce, "Haka ne, sai dai mu yi fatan Allah ya sa yaran su daidaita tsakanin su." Hajiya Fatima ta ce, "In dai ta gefen Afra ne babu matsala, domin duk abin da muka yanke an gama." Hajiya Binta ce, "A'a, hakar ki ce haka, maganar aure fa ake, ai za a bata zaɓin ta, in fa bai mata ba ko tana da wanda take so." Hajiya Fatima ta ce, "Kar ki damu tun da ni na ce miki haka." Zuwan Afra wajen yasa suka yi shiru da magana, inda ta ce, "Gashi na ɗauko." Amsan ki ɗin Hajiya Fatima ta yi, inda ta ce, "To ki raka take kai mata kayan mota." Hajiya Binta ce, "Yauwa, na gode yan mata, idan kika fita za ki ga wata farar Prado, sai ki bashi kayan kafin in zo." Afra ta ce to, amma ranta a ɓace ki domin ganin suna son maida ta yar aikin su, amma babu yadda ta iya, dole ta yi, kuma uwa uba Hajiya Binta ta yi mata kwarjini sosai. Afra fita ta yi, inda kai tsaye ta nufi motar, inda ta ganta daga can baya. Motar a kunne take, gashi ta sha uban tinted, baka ganin na ciki. Ta wajen direba ta je, inda ta yi knocking ta glass, ta ji shiru ba a buɗe ba. Still ta ƙara buga glass ɗin, saukewa aka fara yi, inda idon shi ya sauka akan nata. Cikin muryar shi na kasaita wanda yana magana kamar baya son yi ya ce, "Sai kin fasa min glass ne kike knocking like that?" Afra wanda sai a time din ta kalle shi ta ji gabanta ya faɗi, amma ta daure ta furta kalman, "Glass din motar wa?" Dariyan da yake ƙara fito mata da kyau ta yi, inda dimple ɗinta ya lotsa tare da fatafa hannu. Lokaci ɗaya ta yi ajiyan zuciya tare da taɓa baki ta ce, "Ku fa drivers ɗin nan kun cika zakewa, dan an ɗauke ka direba sai ka mai da mota ta zama taka." AS da idon shi ke kanta tunda ta fara magana, jin kalmar da ta faɗa mishi yasa shi kasa magana cikin mamaki. Lokaci ɗaya kalli kanshi cikin mamaki, "Shine direba?" Afra kamar ta san abin da yake tunani ta sa hannu ta buɗe mota, inda ta ɗaura mai ledan a kan jikin shi tare da faɗin, "Madam ɗinka ta ce a kawo ka ajiye mata, Mr. Driver." Tana faɗa haka ta yi gaba tana dariya, domin ta san ta gasa mishi magana, duk da ta san ba direba ba ne domin yana kama da mahaifiyarsa. Ta san yaron matar ne, amma dan ta nuna mishi bai isa ba yasa ta yi mishi hakan. AS kam gaba ɗaya da ido ya bita har ta ɓace maganinsa, inda lokaci ɗaya kalli kayan da ta ajiye mai a jiki tare da hurar da wata iska mai zafi. A hankali ya furta, "Did I look like a driver to her?" Ido ya lumshe tare da faɗin, "I will teach her a lesson, ni ne direba." Lokaci ɗaya ji kanshi ya fara mishi ciwo, kanshi ya kifa akan yaron motar. Jin karar buɗe motar ya sa ya ɗago da ya ga mom ɗin shi ce. Ido ya kaɗe yayi ja. Mom ta ce, "AS, mai ya same ka idon ka yayi ja haka? Baka da lafiya ne?" A hankali ya furta, "Mom, wannan yariyar da kika aiko wace ce?" Ta ce, "Yar kanin Hajiya Fatima ne, mai ya faru?" Ya ce, "Mom, ina son in aure ta." Mom bata san lokacin da fara'a ya gauraye fuskanta ba tare da faɗin, "Are you serious, AS?" Murmushi ya kakaro tare da faɗin, "Yes mom, I'm very serious, ina son yarinyar." Mom ta ce, "To shikenan, zan yi magana da dad ɗinka mu ji yadda za a yi." Ya ce, "Okay," tare da jan motar ya gaba, ran shi cike da abubuwa kala-kala. Wai shine direba? Ta kalle shi yanda ya haɗu namiji da shi iya namiji da mata ke son shi, amma ta kira shi da direba, tsaki ya dan sake mai sauti. Mom ta kalle shi ta ce, "Lafiya kuwa?" Ya ce, "Lafiya mom." Haka dai har suka karasa gidansu da ke Kano din, inda ko da suka isa mahaifin nashi yana zaune a haraban gidan akan wasu kujeru da aka ajiye domin hutawa. Mom fita ta yi daga motar, inda direct ta nufi mijin nata da ke zaune na karanta newspaper tare da furta, "Barka da hutawa." Dago da kai yayi tare da faɗin, "Yauwa, sane da dawowa." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Yau na dawo maka da albishir mai daɗi." Dad ya ce, "Na me fa?" Daidai lokacin ya ya ƙaraso inda suke. Ta ce, "Yauwa, so ka zauna in faɗa a gabanka." Zama ya kusa da dad ɗin nashi yana faɗin, "Barka da hutawa, dad." Dad ya amsa da "Yauwa," inda ya kalli matar tashi ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "Ɗanka ya ga wata ya ce yana so." Dad murmushi cikin jin daɗi tare da faɗin, "A to, alhamdulillah, lallai kin zo da albishir mai daɗi, yar waye?" Mom ta ce, "Yar gidan ƙanin Hajiya Fatima, ƙawata ne." Ya ce, "A'a, to abu yayi kyau ai, babu damuwa." Tare da kallon AS ya ce, "Da fatan kun fahimci juna." Kai ya sosa tare da faɗin, "A'a dad, ina dai neman aje a nema min izini ne." Da ta ce, "To shikenan, hakan yayi," inda AS ya tashi ya bar wajen. Mom ta kalli mijin nata ta ce, "Yarinyar fa ita ce na fara maka magana a kan ta jiya, sai gashi ya ganta ya ce kuma yana so." Dad Ce, "Ikon Allah, ina fatan dai babu wata matsala." Mom ta ce, "Babu ai, zuri'ar su Hajiya Fatima gaskiya alhamdulillah sun samu tarbiyya, ga su yan boko ne sosai, kai ma ai ka sani." Da ta ce, "Haka ne, Allah ya shige mana gaba, za mu je mu yi magana da su." Mom ta ce amin, tare da faɗin ya kamata, inda suka canza zancen da firar duniya. Yau satin David ɗaya a asibiti, amma kullum jiya yau babu wani ci gaba. Yau mom ɗin shi da dad ɗin shi suna zaune duk sun yi jigum, suka ji ya fara magana da kiran sunan Afra, Afra, Afra. Wanda ya tashi da sauri yana fiske-fiske. Ai da sauri mom ɗin shi ta fita ta kira doctor da yake an canza musu ɗaki, an cire su daga emergency. Ko da doctor ya zo, alluran bacci aka yi mishi, nan take bacci ya ɗauke shi. Har ya baccin kiran suna Afra yake tare da fada, "I cannot live without you." Idan shi a lumshe, amma hawaye na zuba daga idan nashi. Dad ɗin shi ya kalli doctor inda yake cewa, "Sunan da yake kira kamar sunan musulmai ko?" Doctor ya ce, "Eh, who is she?" Dad ɗin David gaba ɗaya annurin fuskan shi ya ɗauke cikin ɓacin rai, haka ita ma na mahaifiyar shi. Lallai ɗansu yana son ya ja musu abin kunya, amma ko da yake ba lallai ba ne abin da suka ji ya zama gaskiya. In ko har ya zama gaskiya, to gwara su bari ya mutu ko su kashe shi da kansu tun kafin ya janyo musu abin kunya cikin society. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Sai dai ina daɗa ba masoya wannan littafin haƙuri akan cewa ba a koda shi za ku dinga samun shi ba, koda za ku same shi za mu iya tsallake koda kwana 2 zuwa 3 haka, saboda marubuciyar abubuwa ya mata yawa, kuma yanzu take kan rubuta labarin. Mun gode.